To, a yau za mu ƙara duba ga maganganun da suka tada jijiyoyin wuya wanda gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi dangane da bashin da ake bin gwamnatin jihar Kaduna, wanda tsohon gwamna kuma wanda ya ɗora shi akan gwamnatin Nasiru El-Rufa'i ya ciwo, wanda ya ce a wannan taƙin abin da ake cire musu daga cikin kuɗin da ake turo musu na gwamnatin tarayya, musamman abin da ya shafi kai naira biliyan 10, akan cire musu biliyan 7 ne da miliyan 500, wanda ya sa ba sa iya biyan albashi sai sun ciwo bashi. Hakan ne ya sa ɗan gidan El-Rufa'i, Bashir El-Rufa'i, ya gaggaya wa gwamnan maganganu wanda za a ce kusan rashin kunya ya yi wa abokin babansa. A duk da dai shi ma Sanata Uba Sanin ba za mu yi masa uzuri ba a wannan taƙin. Al'ummar jihar Kaduna ya kamata su tuhume shi, su tuhumi a yadda yake gudanar da gwamnatinsa.
Mu an yanke mana 7.5 billion aka cire ma Kaduna saboda bashin da ake bin mu. Saboda haka ba za mu iya biyan albashi ba sai mun ci bashi. Kuma wannan kuɗi da aka cire mana, na je gaban shugaban ƙasa na yi kuka, ya ce mun wannan bashi na miliyan 556 na dala ba bashi ba ne na gwamnatin jihar Kaduna, bashi ne na World Bank. Ba zai iya yin komai a cikin wannan magana ba, amma zai ga abin da zai yi dan taimaka mana. Saboda haka kuɗin da ya zo mana 3.6 billion, albashinmu a jihar Kaduna is 5.2 billion. Ni sai mun samu biliyan 2 za mu cika mu biya albashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, na tambaya wannan kuɗin da aka yanke mana wannan watan ne kaɗai? Aka ce a'a, za a iya yin shekara 6 na yanke kuɗin nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, saboda dala ta tashi, saboda haka za mu biya kuɗin nan sau uku ne. Na lokacin da aka ji bashi na dala na 460, yau official na dala is 1300. Saboda haka za mu biya sau uku. Sau uku shine ya kama duk wata a yanke mana biliyan 7.5, a dawo mana da biliyan 3. Saboda haka amma wasu jihohi can kamar su Borno, bashin da ake bin su gaba ɗaya dala miliyan 20 ne kawai. Katsina ana bin su bashi bai wuce dala miliyan 100 ba. Mu kuma an bashi mu yayi su mu kaɗai muka fi kowa sai Lagos State. Saboda haka an yanke mana kuɗi kuma, amma duk da haka, kamar da na faɗi, shugaban ƙasa ya nuna min cewa zai taimaka, amma ba wai ya je ya ce a bashi nan kan mu biya ba, sai mun biya bashi. Zai taimaka mana ya ga yadda zai ya dan mana ɗan wasu hanyoyi. Ban
Jama'a dai kun ji inda wannan maganganu na Sanata Uba Sani suka kasance, wanda kuma sun babbayar da ƙura a siyasar jihar Kaduna, inda har aka zo ana yin maganganu wai amma ana cewa a yi zaɓe, su jami'an gwamnatin jihar Kaduna su zaɓe tsakanin gwamna El-Rufa'i da kuma shi Sanata Uba Sani. To, wannan dai Bahaushe na cewa wai ya rage wa mai shiga rijiya.